Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, malam, barka da wannan lokaci. Masha Allah, mu masu ɗaukar rahoto ne daga tashar Wata Alƙarya TV. Muna ɗan tattaunawa da mutane akan issue ɗin canja kuɗi da Federal Government ta shirya a 31 ga wannan wata na shekara ta 2023. Da farko za mu so mu je cikakken sunanka.
Sunana Ahmad Hassan Ibrahim.
To masha Allah. Malam Hassan, barka da wannan lokaci. Federal Government ta shirya canja kuɗi a ranar 31 ga watan Janairu na shekara ta 2023, wannan shekara kenan da muke ciki. Shin wani ƙalubale ko wani nasara kake ganin wannan canjin kuɗin zai kawo ƙasarmu Najeriya?
Gaskiya ne, a nawa dai tunanin ba na ganin, ni dai na tunanin bai hango min wata nasara game da canjin kuɗin ba, illa ƙalubale da ake ta fuskanta na matsi da ake shiga. Za ka zo ka fita ma za ka yi abubuwan rayuwarka, ba za a karɓi kuɗi ba. Sometimes ma gashi nan duk abubuwan da za ka siya, wasu kantuna ma da shaguna da duk ake harkoki wasu sun kulle. Abubuwan da duk ake buƙata na yau da kullum da ake siya na rayuwa duk babu su saboda shaguna sun kulle. To kaga hakan ya zama ƙalubale, ya zama challenges ga abun kenan. Kaga kenan naƙasin abun, a nawa ganin naƙasin shi ya fi yawa akan nasarar da ake gani a kai. To sai dai su ko su manyan da suka fito da abun, wataƙila suna ganin akwai wata nasara da take tare da abun. To ka san tunda su suka fito da shi, ƙilan nasu hangen ya fi namu.
Gaskiya ne. To ga shi dai mutane kamar misali a cikin unguwanni da muke rayuwa, za ka je ka tadda abubuwan da ya zama na cewa yau da kullum mukan yi amfani da su, imma dai abinci ko abin sha. Za ka ga masu saida wannan abun sun tsaida rana, sun tsaida lokaci cewa sun daina ansar tsohon kuɗi sai sabon kuɗi. Kuma wasu mutanen suka ganin cewa ai sabon kuɗin bai wadata ba da har za a daina ƙin ansar tsohon kuɗi. Shin kana ganin wannan ba wani ƙalubale da man talaka yake fuskanta ba ne a halin da ake rayuwa, musamman man talaka wanda sai ya fita ma yake nemo abin da zai ci?
Gaskiya ne, kuɗin bai wadata ba. Dan ni kaina tun da kuɗin nan suka shigo, sau ɗaya suka shigo hannuna. A ce dai ba wai in gansa ba, sau ɗaya dai aka ce ya zama dai wannan nawa ne. Sau ɗaya na same shi.
To masha Allah.
Kuɗi bai yawaita ba gaskiya, saboda haka kaga abun ya zama kawai wani iri wahala dai kawai.
Gaskiya ne. To masha Allah. A wannan tasha ta Wata Alƙarya tana ma fatan alkhairi, amma a ƙarshe shin wata shawara kake ganin za ka iya ba wa ita Federal Government da su kansu al'umma da suke hada-hada da wannan kuɗaɗe?
Abin da nake gani zai iya zama a shawarata, ina ganin tunda an riga da an saka wannan abu a gaba, ya kasance a ƙara ba da lokaci. Lokaci ake buƙata. In aka ƙara ba da lokaci kuma in aka ba da lokacin sai a sako kuɗin ya ɗan yi yawa a hannun jama'a. So ina ganin idan aka yi haka kamar abin zai zo sauƙi, zai ɗan yi wa mutane sauƙi. Idan kuɗin ya yawaita zai shiga duk inda ya kamata ya shiga.
To shikenan, masha Allah. Malam Hassan, muna maka fatan alkhairi kuma muna addu'a Allah ya sa wannan koke naka ya je kunnuwa ko kuma ya je ga mahukunta wanda abin ya shafa. Muna ma fatan alkhairi da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai.
Na gode.